To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shiri ne da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin kuma da kan gayyato ƙwararru, masana, fitattu ta farkoki daban-daban domin tattaunawa da su akan maudu'an da za su faɗakar su kuma ilmantar har ma su nishaɗantar da ku a wasu lokuta, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nake jagoranta. To wannan shiri na yau da zai zo muku ranar ko da yake zuwa muku ranar Talata, wato 7 ga watan miladiya na 2022, a za mu tattauna ne akan abin da ya shafi sakamakon bayan zaɓe na shugaban ƙasa da aka yi a ranar 25 ga watan nan da ya gabata, wato watan biyu, inda aka ayyana wato Bola Ahmad Tinubu, ɗan takarar jam'iyyar APC, a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Baya ga wannan ayyana nasararsa, abubuwa da dama sun yi ta faruwa, wanda kuma a yau za mu yi duba bayan nasarar da shi Bola Ahmad Tinubu ya samu, me ya biyo baya. Don tattaunawa akan wannan mun gayyaci bakonmu musamman, wato wanda yake ɗan jam'iyyar APC ne, matashi kuma wanda ke cikin kwamitin yaƙin neman zaɓe na shi Bola Ahmad Tinubu na 2023, wanda kuma suka yi ta a hankoron ganin cewa gwanin nasu ya kai ga samun nasara a wannan zaɓe. To kafin in gabatar da bakon kai tsaye, bari mu ɗan numfasa mu tafi zuwa hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai in gabatar da shi, sannan kuma mu tsunduma cikin shirin kai tsaye. Ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale.
To, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kafin tafiya hutun na bayyana muku muna tare ne da mamba a wannan majalisa ta yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar APC, wato Bola Ahmed Tinubu, da ake cewa PCC, wato Presidential Campaign Committee. Matashin ɗan siyasa ne wanda kuma ya saba shigowa kafafe daban-daban ma na yada labarai, yana ba da gudumawa ta inda yake hankoron ganin cewa gwaninsa ya kai labari, wato Comrade Musa Mamman Kwantagora, wanda kuma yau da shi za mu tattauna a cikin wannan shiri a wannan maudu'i da za mu yi duba a kan bayan nasarar da Bola Ahmed Tinubu ya samu. To, Comrade a Kwantagora, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka ka dai.
To, madalla. To, yanzu na tabbata an kammala wannan zaɓe kuma har an bayyana Bola Ahmed Tinubu a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Yanzu hankalinka ya kwanta?
Hankali ya kwanta da saura.
To, me sauran?
Muna fatan 'yan takarkarin gwamnoninmu su ma Allah ya taimake su a ci su yi nasara ranar sati mai zuwa.
Gaba ɗayansu?
Duk ba zai yi gaba ɗaya.
Yawa.
Ba zai yi gaba ɗaya ba, kan so kai.
Yawa, to shi kenan.
Amma ya zama cewa muna da mafi yawa.
Eh to.
Musamman gwamnonin da za su koma second time. Allah ya ba su iko su koma. Kamar jihohin da PDP ke mulki, sai dai mu yi ƙoƙari mu gani ko za mu iya. To amma inda dai jihohin da yake ne ke mulki, muna fatan a ƙara kafa gwamnati a jam'iyyar APC.
Na APC dai ko su suka dawo To amma fa akwai jihohi da dama waɗanda kuka sha ƙasa sosai. In ka fara daga arewa, kusan ma za a ce yawancin jihohin ma sun dai ba da ƙuri'u, amma galibi a jihohin ma jam'iyyar ku ta APC ta faɗi. Kada kuma a je a maimaita haka a zaɓen gwamna, tunda dai na so mu duba ma waɗansu jihohi ɗin kafin wato kila a zagayen tattaunawa nan karo na biyu. Yanzu bari mu mai da hankali akan a nasarar da shi Bola Ahmed Tinubu ya samu. An bayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen, amma duk da haka sauran jam'iyyu sun nuna rashin jin daɗinsu, sun kuma ƙalubalanci, har ma Atiku Abubakar na PDP da kuma Peter Obi na Labour sun ce zaɓe ne mafi muni da aka taɓa yi a tarihin Najeriya. Kai ya ka kalli zaɓen?
To da farko dai godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai komi mai kowa. Allah ya ba mu iko. Dama mu dai nukan faɗi a nan cewa mu masu nasara ne, kuma Allah ya da mu za mu lashe zaɓen.
Ka sha faɗa lallai.
Na sha faɗa. To kuma da yake muna da yaƙini kuma mun san jajircewan da muka yi a kan nasara, kuma sai Allah ya taimake mu muka samu wannan nasara. To amma abin da nake son su 'yan takarkarin nan biyu waɗanda suke ƙalubalantar zaɓen su sani shine a kowane zaɓe akwai wanda zai yi nasara, akwai wanda zai faɗi.
Zai faɗi.
Wanda ya faɗi zai dawo ne ya haɗa hannu da wanda ya ci, domin Najeriyan ba wai na Bola Tinubu kaɗai ba ne. Yanzu ba wai mu APC kaɗai ke da iko da Bola Tinubu ba. Kowane ɗan Najeriya na da iko da Bola Tinubu, saboda ana using political party ne domin a cimma manufa. To in an cimma wannan manufan, ba dole ba ne 'yan jam'iyya kaɗai suke da sai a gwamnati. A dole koya za a yi, dole za a sirka, za a ɗauko wanda ma ba ma ɗan siyasa ba, a dubi cancanta a ba su madafan iko a gwamnatin shi. So hankuri ya kamata su yi. Sannan kuma bayani da suka yi akan cewa ba a taɓa zaɓe mafi muni ba, ba gaskiya ba ne. Ni dai a matashi na, zaɓe na na huɗu kenan da na yi, kuma ban taɓa ganin zaɓe wanda aka yi aka fito kwai da kwarkwada aka yi a cikin lumana da kwanciyar hankali ba. Duk da an samu ɗan hatsaniya a wurare daban-daban, amma a dai record da za a ba da, 70% na zaɓen gada aka yi, an yi shi ne cikin zaman lafiya da lumana. Kuma dole ya kamata mu gode ma shugaba Muhammadu Buhari, shugaba ne mai son zaman lafiya. Mu kuma gode ma shugaban INEC, mu gode ma jami'an tsaro domin sun ba da gudunmuwansu. Sun yi, ba a taɓa tunanin haka zaɓen ga zai kasance ba, amma yi tunanin ne za a yi shifting zaɓe. To amma za a shiga zagaye na biyu.
Za a shiga zagaye da biyu.
To amma menene, a kullum kada ya kasance kai dai kanka kaɗai kake so, to ya kasance kana addu'an Allah ya tabbatar da abin da ya fi zama alheri. Allah kuma ya zaunar mana da ƙasar mu lafiya.
To Allahumma amin. Amma kana ganin akwai yiwuwar sauran jam'iyyun nan da suka faɗi su karɓi tayin da shi Bola Ahmed Tinubu ya yi na su zo a haɗu a gina ƙasa, kamar yadda kai ma kake faɗi, a ba da mukamai don gina Najeriya ba kallon wata jam'iyya ba? Akwai yiwuwar su amince da haka?
To ban sanan masu ba, saboda ba zan faɗi zuciyansu ba. To amma ba a taɓa, ban taɓa ji ba a ce ƙasa a duniya da an yi zaɓe aka zo aka soke zaɓen nan gaba ɗaya. Jihohin da kuke ƙalubalanta ne ake dubawa a ga gyaran da za a yi, ba wai ku ku ce duka a yi cancelling zaɓe ba. Wannan ba yiwuwa zai yi ba. Su yi hankuri su zo, in dai har suna da kishin Najeriya, ba wai kishin kansu suke yi ba, ba wai kishin aljihun suke yi ba. Kana takaman kai kana da kishin Najeriya, to ai kun kana da kishin Najeriya, Allah bai baka ba, Allah ke ba da mulki. In Allah bai so Bola Tinubu yayi ba, ba yanda za a yi yayi. To Allah ya bashi.
To amma yadda waɗansu ke kallo, musamman ma na jam'iyyun adawa ɗin nan, cewa shi fa wannan Bola Ahmed Tinubu takararsa ta farko kenan, bai taɓa yin takarar shugaban ƙasa ba, ko primary Election da ake cewa zaɓen fidda gwani ɗin nan bai taɓa shiga ba. Amma waɗannan duka manyan 'yan takara ne. Atiku Abubakar wannan shine karo na shida da ya yi wannan takara. Sannan shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shi ma wannan shine karo na biyu da ya yi takara. Sannan shi ma Peter Obi ya taɓa yin takara na mataimakin shugaban ƙasa, sun zagaya shi da Atiku ɗin a 2019. Amma haka kawai a ce wai first termer ya zo kawai ya lashe zaɓen, to wannan shine abin da ya tsayawa waɗansu su a rai. Kai ya kake kallon?
Eh to ai misalin da zan yi shine da yatsuna guda biyar. Yatsu ba ɗaya ba ne. Haka kuma kowa na da baiwan da Allah ya mashi. Ai shi Asiwaju Bola Ahmed shugaba ne wanda yake yana da wannan ambition na neman shugaban ƙasa shekara kusan 15 da ya wuce. Ya yi building, ya laying foundation a kan takarar shi na neman shugaban ƙasa.
Wato ya yi ta tanadi.
Ya yi ta tanadi.
To ashe kalmar nan da yake cewa wannan karan na lokaci na ne kenan, wato da gaske haka yake?
Da gaske ne, because ya yi tanadi ne. Ni abin da na ɗauki siyasa dama ne in Allah ya baka ka kafa na ƙasa da kai, domin za ta dawo ta zagayo wa'inda ka kafan nan Su za su taimake ka.
su za su taimake ka.
A lokacin Abacha da su Abiola, Bola Ahmed Tinubu na yaro ne, na ɗan aike ne gare su. To amma yau ina suke? Sun wuce, shi ne ke da iko. To haka zalika duk wanda Allah ya ba iko, ya ba shi dama, Allah ya baka ne domin ka kafa na baya gare ka, domin dole alfarma za ka zo ka nema a lokacin nan su ne suke da madafan iko. Ai Allah ya riga ya rubuta. To ban sani ba, kila mutum zai yi jayayya ne da Allah, domin shi Allah ke ba da mulki. Akwai ma wanda, to ina misali ga shi Kashim Shettima a tarihi, ainihin wanda ya nemi gwamnan Borno, rasuwa Allah ya ɗauki ran shi, aka ɗauko shi aka siyan mashi fom ya yi takara ya zama gwamna.
Bayan shi ɗan takarar ya mutu.
Bayan shi ɗan takarar ya mutu aka ɗauko shi. To shi kuma wannan me za a ce? Akwai su da dama.
Zakarar da Allah ya nufa da cara.
Sai ya yi. So ni gare ni ishara ne Allah ya nuna mana, kakka taɓa underestimating mutum. Sannan kuma kowa na da wa'adin da Allah ya ɗiban mashi. Dama ne Allah ya ba Bola Ahmed Tinubu, muna kuma da yaƙinin Allah ya ba shi iko ya yi amfani da wannan daman yanda ya kamata.
Na'am. To akwai abubuwa da yawa da ake kallo, musamman sarƙaƙiyar nan ta Muslim Muslim ticket, wanda za a iya cewa an ƙetare shi kuma ba a ƙetare shi ba. An ƙetare shi saboda an ci zaɓe. Ba a ƙetare shi ba kuma saboda ba a san wani irin gwamnati za a yi ba, tunda wannan shine gwamnati na farko da aka taɓa ayyanawa a hukumance cewa sun lashe zaɓe, kuma ake sa ran cewa za su kama aiki a ranar 29 ga watan Mayu na wannan shekara da muke ciki, wato watanni 2 kenan da 'yan kwanaki. Shin wannan tikiti kuwa zai haifar da ɗa mai ido?
Ya ma haifar kuma zai haifar. Saboda shi fa shugabanci mutum ɗaya ba zai iya ba. Dole ne wurin ba da madafan iko, dole ne kowane jiha a ɗauko zakaran gwaji a jihar nan, waɗanda za a ba su ministoci, waɗanda ba za a ba su director na parastatals. Ba za a ɗauko duka musulmai a sa ba. Dole ne za a dubi cancanta, dole za a dubi minority, dole ne za a ɗauko addinan nan biyu da Allah ya haɗa, kuma ba za su rabu ba. Allah ya riga ya haɗa su, suna tafiya tare, haka kuma za a ci gaba da tafiya tare. So batun a ce Muslim Muslim ticket ne za a samu kuskure wurin ba da madafan iko ba gaskiya ba ne.
To na ga kusan yau jaridun da muka karanta a shirinmu na safe sun fi mai da hankali akan yanda abin da ya shafi rabon mukamai, har ma na ga jam'iyya ta shiga tana ƙoƙarin ta daidaita wannan rabo kada a maimaita abin da ya faru a majalisa ta takwas, wato a 2015, inda Bukola Saraki da kuma Yakubu Dogara suka zama shugabannin majalisun duka biyu ba ta yadda jam'iyya ta so ba. To wannan karo ana ta raɗe-raɗin cewa za a tura shugaban majalisar dattawa Zuwa ɓangaren kudu maso gabashin Najeriya, wato ɓangaren Ibo, inda kuma ake sa ran cewa a tsohon gwamnan jihar Abia Orji Uzor Kalu zai iya samun wannan tikiti, bayan da Rochas, tsohon gwamnan Imo, shi kuma ya tafi neman shugaban ƙasa bai dawo majalisa ba, wanda ya sharewa shi wato Orji hanya. Sannan kuma ko kuma a kai kujerar yankin kudu maso kudu, inda tsohon gwamnan Akwa Ibom shi ma Akpabio ya fito, wanda shi ma a wannan yanki babu wani a tsohon sanata a gabansa. Ana tunanin kujerar shugaban majalisa ko kakakin majalisa ba a san ma watakila inda za a kai shi ba, watakila arewa ta tsakiya, watakila a kai shi arewa ta yamma. Kai ya kake kallon a hasashe yanda wannan rabon mukamai zai zama a kafin mu je ga watakila yanda ministoci da sauran mukamai, ko za a yi alfarma a yi gwamnatin siyasa tsantsa ba irin ta shugaba Muhammadu Buhari da aka daɗe ana kuka da ita ba?
Ok, to alhamdulillah da ka faɗi wanga magana. Ita dai musamman jam'iyyar APC jam'iyya ce wanda take ƙoƙarin ta ga ta sasanta musamman 'yan jam'iyya da suke da matsala, suke da kurakurai. To maganan a batun Senate President, dole za ta bar arewa ne.
Zai bar arewa?
Dole za ta bar arewa.
Eh, wannan kujerar.
Wannan kujeran za ta bar North East. Yanzu wanda ke
Arewa ta maso gabas.
Yawwa, za ta bari, za ta koma, yawwa, za ta koma kudu. To a kudun za a dubi cancanta ne, wane ne ya fi daɗewa a majalisa.
To amma in ta bar arewa ta koma kudu, kudun ai akwai yankin da shi Bola Ahmad Tinubu ya fito. Akwai yiwuwar can ya samu shi ma ban da shi.
Ba za ban da shi.
Yawwa, to in amma ana maganan kudu sai dai yankin Ibo da kuma yankin Ijo.
Yankin Ibo za a kai.
To yankin
saboda a samu balance equation. Su kuma shugaban a nan majalisan, that's House of Reps, su kuma za ta dawo arewa.
To kamar to arewan ta wani yanki?
North West.
Ok, arewa ta yamma, wanda dama ai su suka saba. Ina ganin tun 1999 aka yi ta basu wannan kujera. Kaga Salisu Buhari ya yi kakaki daga can, sannan aka zo aka samu Gali Umar na Abba, shi ma daga wannan yanki. Aka zo aka samu Aminu Bello Masari, shi ma daga wannan yanki. Aka zo aka samu a Waziri Tambuwal. To yanzu kana jin za a duk da cewa akwai lokacin da ya koma kudu maso yamma inda Jimedi Bankole ya zo ya zama, daga baya kuma abin ya koma gabas ta tsakiya, a arewa ta maso gabas inda Yakubu Dogara. Yanzu ya dace a sake maida shi kenan wannan yanki inda ake ganin Ado Doguwa kuma wanda ake zargi da wato rigingimu na har da kashe-kashe a wannan zaɓe, watakila yana da damar da zai zama watakila kakakin majalisa.
To a wani labarai da na gani yau, INEC ta dakatar da shi.
Eh, na ga an cire wai sunansa a
An cire sunan shi saboda duk wanda aka ba shugabanci na wakiltan jama'a ba za a so ya furta kalman kashi ko kisa ba.
Kalmar ma kawai.
Ka furta kalman, ba aiwatarwa ba, saboda kai ne shugaba, wakiltan mutanen kake yi. To kai a shugaba ka furta kalma na kisa, to ina ga mabiyanka? Duk da yana da mabiya. To in ya shi ya furta, su kuma me za su yi? Aikatawa za su yi.
Tunda a baya an ji yana cewa duk wanda bai ya kuskura bai zaɓi jam'iyyar APC ba sai ya ci kaza kaza.
To yanzu dai ita dai INEC body ce wanda yake ta san abin da ya kamata. Yanda kuma ta dakatar da shi ya zama ma sauran membobin majalisa misali a kan cewa mutane suke shugabanci, ba wai in ka zo majalisa shikenan ka zama a superior ba. A'a, still kana wakiltar mutane ne, still kuma you are not above the law. In ka taka doka, dole za a taka ka. Ka gani, doka bata wuce kowa ba. Duk wanda ya taka doka, doka kuma za ta taka shi.
To amma wannan ai dan jam'iyyar ku ne.
Eh, dan jam'iyyar mu ne, amma ai a kowane jam'iyya akwai dokan da take cewa dole za a mutunta dan adam. Mutunta dan adam shine dokan da yake da ƙarfi a duniya gabaki ɗaya. To in ba za ka mutunta dan adam ba, dan adam ɗin nan su ke zaɓen ka, su za su kawo ka, to akwai da yawa waɗanda majalisan tana son su su dawo. To amma ba su ma mutanen su abu mai kyau ba.
Ba su koma ba.
To wato yanzu tun da aka cire sunansa a cikin waɗannan da suka lashe zaɓen 'yan majalisar tarayya, wa ake hasashe zai iya zama kakakin daga arewa ta yamma in har an nan aka ajiye kujera? Wataƙila kafin ƙarshen satin nan za mu ji inda aka ajiye mukamin.
To a sashe dai gobe ne za su anshi certificate of return ɗinsu.
Eh, haka ne.
Yau sanatoci sun ansa, gobe yan da su members House of Reps za su ansa. Akwai shi member na House of Reps daga Zamfara, Aminu Jaji, Dr. Aminu Jaji, wanda yana cikin mambobi na majalisa waɗanda sun daɗe, to yana cikin masu nema.
Jaji, eh, ya jima kenan. To amma sunansa kuma bai shahara sosai.
Zai fito.
Eh, sunansa bai shahara sosai.
Zai fito. Nan da kwanaki kaɗan sunan shi zai fito, zai bayyana.
Na'am. Akwai wani Abdulmumin Jibrin fa wanda ya taɓa wato taka rawa sosai a majalisar nan, watakila ta bakwai da ta takwas, amma yanzu ya dawo a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP. Ba kwa ganin watakila zai iya shigowa ya ɗauki?
Ai ba zai yiwu ba ne a ce kuma a mulkin majalisa a ce opposition party
Ɗan adawa ya samu. Ya samu.
Sai dai ya zama major minority leader na majalisa, ba wai ya zama speaker ba. Ba a taɓa yi ba. Mu kuma ba za mu yi sake ba a ce a lokacinmu A ce an samu wannan da sai dai a ce mutane biyu uku wa'inda sun fi daɗewa a majalisa, wa'inda kuma a yankinsu aka yi zoning, wa'innan mutanen uku za su fito su yi takara.
A yi wannan, a yi muku wannan.
Duk wanda Allah ya ba sa'a ya ci, alhamdulillahi.
To masu ganin za a ajiye kakakin a arewa ta tsakiya fa, wanda kuma wasu suna cewa a ai tun da akwai shugaban ita wannan ƙungiya a wannan jam'iyya ta APC yana wato Sanata Abdullahi Adamu, bai kamata a ajiye ba.
Ba za a ajiye ta North Central ba.
Amma suna ganin Ba za a ajiye ta
Ba za a ajiye ba saboda shi mataimakin shugaban a majalisan shi daga North Central.
Mataimakin shugaban majalisa?
That is deputy speaker House of Reps, Idris Wase.
Eh, to ai ana maganar majalisa ta 10 ne.
Eh, to ai ba zai yi ba ne matsayi kuma an ba su mataimaki kuma a ce yanzu a ba su, ba zai yiwu ba. Dole a kai ta zone shidda muke da. Muna da six geopolitical zone.
Eh, to ai akwai waɗanda tsarin ya fidda su a ciki, domin kaga kamar yadda kace gabas ta arewa maso gabas ba za ta samu shugabancin majalisa ba.
Ba za ta samu ba. Saboda kaga sun gama, yanzu suna da mataimakin shugaban
Shugaban kasa. To yankin Yarbawa ma ba za su samu waɗannan kujerun duka biyu ba.
Ba za su samu ba. Ba za su samu ba.
Yawa, to kenan akwai yiwuwar arewa ta tsakiya ɗin
Eh, akwai yiwuwar arewa ta tsakiya, amma ta can yankin ya fi arewa ta tsakiya ƙarfi.
Ƙarfi ko?
Ya fi.
Saboda su ba su da komai yanzu.
Ba su da komi yanzu.
Kuma nan ne ƙuri'u mafi yawa suka
Mu kuma muna da shugaban jam'iyya. Akwai kuma madafan iko da dole manya da za a ba da daga arewa ta tsakiya. So dole ya kamata ita jam'iyya za ta yi ƙoƙari ta yi zoning ɗin shi inda ya kamata, inda sauran 'yan majalisun za su amfana, 'yan Najeriya ma za su amfana.
To amma na ji wannan sanata daga jihar ka ta Niger, a Sanata Sani Muhammad wanda ake malakabi ko 313, an ce shi ma ya shiga cikin masu neman kujerar sanata a wannan shugaban majalisar dattawa daga arewa ta tsakiya.
313.
Kamar wannan za a ce bata lokaci ne ko kuwa dai gwadawa?
Eh, ba ɓata lokaci ba ne tunda ya daɗe, komawan shi na biyu ne, amma ai akwai waɗanda sun daɗe a ciki. Kuma dole tunda za a yi zoning ne.
Eh, dole sai ka jira.
As far as bata a yi zoning ɗinta a North Central ba, dole Dole ya sauka ya mara ma wanda aka yi zoning ɗinta zone ɗin shi baya.
ka sauka. Na'am. To bari mu ɗan numfasa mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo kuma sai mu dubi yadda ku matasa kun tura wannan jirgi har ya kai ga tashi. Bari dai za mu zo mu ji yadda watakila wannan gwamnati za ta iya bambanta da ta shugaba Muhammadu Buhari mai shirin shuɗewa nan da watanni 2. To masu kallon mu, za mu dasa aya mu tafi hutun rabin lokaci a daidai wannan gaba. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu.
To, haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun, muna tattaunawa ne tare da matashin ɗan siyasa kuma mamba a majalisar yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar APC, wato Bola Ahmad Tinubu, wanda ya lashe wannan zaɓe da aka ayyana, wato Comrade Musa Mamman Kwantagora, wanda kuma muke tattaunawa akan wannan maudu'i a bayan wato ga nasarar da Bola Ahmad Tinubu ya samu a Najeriya. To Comrade, barkamu da dawowa.
Barkamu ka dai.
To me ake ganin zai bambanta gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da na Bola Ahmad Tinubu, wanda wannan tsohon soja ne wanda ake ganin ba ɗan siyasa ba ne gogagge, wannan kuma tsantsar ɗan siyasa ne tun a lokacin MKO Abiola yana cikin zaratan matasa da aka dama da su a lokacin, wanda har saboda tashin muryarsu ma ya sa wato ya zama barazana ga gwamnatin Abacha, har ta kai ga ya yi gudun hijira ya bar ƙasar? Ya za a kwatanta tsantsar ɗan siyasa da kuma wanda ake ganin tsohon soja ne da bai laƙanci siyasa ba wajen naɗin mukamai? Ta ya kake ganin za a samu bambanci a tsakanin gwamnatocin biyu?
Eh to, batun maganan mukamai kuma rabo ne a wanda sai wanda Allah ya nufa zai samu. To amma a dole ya kamata a dole ita jam'iyya da kuma shi a shugaban ƙasa da aka zaɓa, Bola Ahmed Tinubu, dole zai duba ya ga in yana son mulkin shi ya je daidai, mulkin shi ya samu abin da ake nema. Menene abin da ake nema? Social amenities, hanya, ruwa, education, kula da lafiya. To dole za a ɗauko wa'inda suka wahala. Za a kasa ne part uku. Za a ɗauko wa'inda suka cancanta, wa'inda ba ma 'yan jam'iyya ba, wa'inda wasu ma kila ba ma 'yan siyasa ba ne, amma cancantansu za a duba a ba su minista.
A wannan a gwamnatin Bola Tinubu?
Eh.
To.
Na farko kenan. Na biyu kuma za a ɗauko daga jam'iyya. Jam'iyya za ta bata nata gudunmuwa. A inda jam'iyya za ta bada gudunmuwa shine gwamnonin jihohi.
Za su taka rawa wajen kawo minista, ba kamar gwamnatin baya ba.
Za su taka rawa. Ba kamar gwamnatin baya ba. Dole za a yi amfani da recommendation ne na gwamnatin jihohi, saboda ya kasance cewa ba wai minista an baka ba ne kawai saboda kana dangantaka da shugaban ƙasa, an baka ne kawai ka zauna baya kai ta cin karenka ba babbaka. A'a, wanga ne an baka ne kana representing jihanka, jihanka ke representing, gwamnanka ya san da zuwanka, talakawa sun san da zuwanka. To wa'innan daman da za a samu, dole za ka koma gida. To kaga an rage ma shugaban ƙasa aiki.
Wato in baka yi da kyau ba, ka san za a cire ka.
In baka yi da kyau ba, ka san za a cire ka. To kaga a nan an rage ma shugaban ƙasa nauyi, an rage ma shugaban ƙasa aiki. Na biyu kenan. Na kuma uku, za a dubi wa'inda su sun ba shi gudunmuwa ne, tsakanin shi da su akwai alkawalin ba da madafan iko. To kaga an taɓa a part uku, part ɗin ga uku.
Ɓangarorin duka uku.
Uku. Na farko, jam'iyya bata san su ba, cancanta za a duba. Wasu su ba ma 'yan siyasa ba ne.
Su ne technocrat da ake cewa ko?
Eh?
Technocrat da ake cewa.
Yawwa, za a ba su. Sannan kuma jam'iyya za ta kawo nata. Sannan kuma za a dubi wa'inda shi
yake da alaka kai tsaye da su,
da alaka da su, wa'inda sun jajirce, sun mashi gudunmawa, sun ba shi gudunmawa. To part ɗin ga uku, it will be divided into three.
To amma in ba a yi haka ba kamar yadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi, kana jin gwamnatin za ta zauna lafiya? Don shi shugaba Buhari ya samu nasara haka don lokacin da gwamnoni suka kawo ministoci ya ce a'a, su je su naɗa su a jihohinsu, shi ne shugaban ƙasa, shi zai yi naɗi. Kamar wancan lokaci ya wuce kenan a
Wancan lokaci ya wuce. Ai wanga batun kawo Bola Ahmed Tinubu a shugabancin ƙasar Najeriya, gwamnoni sun ba da gudunmuwa tun lokacin primary election nashi. Sun ba da gudunmuwa. So dole kuma a gyara relationship ɗin nan nashi da gwamnoni. In Allah ya ba shi rai, zai ƙara nema na biyu. To in bai shimfiɗa a hanya da kyau ba, to a lokacin da zai neman nan za su iya taka mashi birki.
za su iya taka masa birki.
Amma ya yadda gwamnonin sun ba da guduma, don wasu lokuta ana ganin ɗan siyasa in ya ɗare kan madafar iko sai ya yi watsi da wanda suka wahala da wanda suka yi jajirce, sai kila yana gab da neman na biyu sannan ya farka.
Ba za a yi haka a wanga gwamnatin ba.
To, saboda me?
Saboda ta ɗan zo da kurakurai. Za a yi gyara domin a ba mara kunya. Domin waɗanda ke tunanin ba za a iya ba su ga cewa fa za a iya, A ba su mamaki.
ɗin. To, matasa fa?
Eh, to matasa.
Domin na ga akwai matasa da yawa da suka ba da gudumawa. In za a yi sakayya mata, maza da mata a cikin wannan gwamnati.
Eh, to alhamdulillahi, mu dai jam'iyyar APC muna da, zan ce, forum wanda ake kira a APC Youth Stakeholders Forum, wanda ni ne ke shugabancin North Central.
Youth Forum. Arewa ta tsakiya, akwai shugaba.
Shugabanni. A Najeriya muna da shugaba. To a wannan muna batun mu zo mu zauna gaba ɗayan mu.
Amma ita jam'iyyar ta san da wannan zaure?
Ta san da zaman mu. Duk wani gwarzon matashi wanda ke ma jam'iyya hidima, in mu ba mu san shi ba, to maganan gaskiya Baya ciki.
Baya ciki.
Mu mun san junanmu.
To. In dai ya ba da gudumawa.
In dai ya ba da gudunmawa, mun san shi. Abokai a members ɗinmu na Stakeholders Forum sun san shi. Wanga body ne wadda take da ƙarfi. Ba dole ba ne ni in samu madafan iko, amma za mu dubi cancanta ne.
Kana nufin za a buƙaci wannan majalisar taku ta ba da wasu da za a naɗa ko kuwa?
Za a ba da dama waɗanda za a ba su PA, za a ba su SA ga shi shugaban ƙasa, ga ministoci, ga directors da dama. Ba wai babban madafan ikon ba, da yawa ma ko ba mu samu madafan ikon ba, da mu za a yi gwamnati. Saboda menene? Da mu aka yi campaign, kuma muna da access da shi ɗan takarar shugaban ƙasa da mataimakin shi da gwamnoni da yawa da ministoci da yawa. Kuma mafi yawan ministoci sun san gudunmuwan da muka ba da, za su yi recommending ɗinmu. Musamman madafan ikon da za a ba matasa, wani ma ba za ka san an sa sunanka ba. Publishing za ka ga an yi wani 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 wani, ka zo ka yi submitting a profile ɗinka.
To amma sau da dama an sha tura motar nan fa tana barin matasa da hayaki. Me ya baka tabbacin cewa wannan karan sai an yi da ku?
E, shi ɗan takarar shugaban ƙasan so da dama ya man alkawari lokaci ne na matasa, kuma mu ma mun ba da gudunmuwanmu. Mafi yawan mu mun koma karkara, mun wayan mu matasan mu da kai. Ni dai a gani na, ban sanan ma wasu ba. A zamanin gani matasa suka fito suka je gidan talabijin da gidan rediyo, suka faɗi ra'ayoyinsu, suka ƙara haɗa kan matasa. A sauran lokuta ba a ba ma matasan dama a zama ana tafiyan da su, kawai an ajiye su gefe ne, an mai da su a kannukan 'yan siyasa. To amma a'a, wanga an dama da mu ne, an zauna an yi meeting da mu, an zauna an yi meeting da daman matasanmu, waɗanda wasu in mu ba mu samu dama mun je an dama da mu ba, matasa 'yan uwanmu sun je an dama da su. Muna da yaƙinin za a yi da mu, saboda ai a tarihi shi Bola Ahmed Tinubu ko da ya gwamna yana kyautata ma reward system, baya mantawa da Sakayya, yana da sakayya.
Wato sakayya.
So abin da ya sa kenan mu matasa za a yi da mu.
Kuna da ƙwarin gwiwa,
Ba dole dukan mu mu samu ba. A cikin wanga body namu a ce mutane biyu uku sun samu, mun gode Allah.
A duka Najeriya?
Eh, a duka Najeriya a ce mu samu manyan madafan.
Ko minista kake magana?
Ba maganan minista ba.
Amma akwai yiwuwar ku yi zaton wani a daga cikin ku a naɗa shi minista?
Ba maganan minista.
Kaman
Mu a Stakeholders Forum namu ba maganan minista muke yi ba. Muna maganan cabinet na gwamnatin a yi da mu. Ai akwai lokaci da dama da a baka matsayi ma gara a kasance kana cikin cabinet member, wanda ko ina duk abin da ke faruwa zaka zama in-house member. Mu ba minista muke nema ba a matsayin mu na matasa. Za mu kuma akwai dole za mu nemi, akwai ubannin siyasan mu da ubannin gidanmu da iyayenmu da za mu yi pushing ɗinsu, za mu rubuta record ɗinsu na profile ɗinsu da suka yi na batun takaran shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Za mu nemi recommendation daga wurin sarakuna Da wasu shugabannin party mu yi submitting as the profile. Mu ne muka ga wani kaza ya cancanta a bashi matsayi kaza.
Kuka kawo sunansa,
To kaga mu mun ba da gudunmuwanmu. In an ba da wannan ministan, an ba da ne sanadiyyar matasa, which in Allah ya yarda muna da wannan plan da za mu yi wannan meeting din yanzu zuwa Laraba kowa zai koma gida batun zaɓen gwamnoni.
Zaɓen gwamna,
In an dawo za a fara batun preparation.
To amma duk da haka wasu na ganin akwai miyagun wazirai da ko gwamnatin shugaba Buhari an yi ta kuka da ita, wato a turance da ake ce musu cabals, wanda wasu har matar shugaban kasa ta fito ta ce akwai su kuma sun ma ƙwace mulki a hannun mai gidanta. Sannan a lokaci guda kuma wato ana gudun kada, don har yanzu nan da shugaban kasa Muhammadu Buhari yake gab da sauka bayan shekara 8, ana ganin akwai mukamai da yawa da naɗa su ba ma, suna zaune kawai, wanda ya samu a gun ne watakila sun gama ma ya sake maimaita musu ba'aya. Me yake nuna ma cewa duka mukaman nan za a yi su? Don an ce akwai mukamai wajen kusan 50,000 da wani abu da shugaban kasa zai iya naɗawa.
Duka za a yi su saboda a samu duk ƙasan da take so ta samu ci gaba, to dole ne duk inda madafan iko yake dole za a yi ƙoƙari a ba da domin a rage ma shugaban ƙasa aiki. Su ba da wannan madafan iko ana rage mashi aiki ne, ana kuma sauƙaƙa mashi. To kuma Bola Ahmed Tinubu zai ƙoƙari ya yi haka nan, muna da yaƙinin zai yi tunda we are in-house members. Matasanmu da dama, akwai matasanmu da dama waɗanda Allah ma ya riga ya ɗaga sun samu PA to ita matan mataimakin shugaban ƙasa da kuma shi mataimakin shugaban ƙasa. To kaga dama A yanzu haka dama ne da Allah ya ba mu.
A yanzu haka ma? To Watakila ana zaton ma naɗe-naɗen nan za a yi su za a yi ta yin su ma tun kafin a hau, kamar yadda muka ga ƙasashen a Turai suna yi, musamman Amurka.
Matasa ne. Eh, to. Eh, to hakikanin gaskiya, da an gama inaugurating ɗin shi za a yi batun maganan mukamai. Ana ma dawowa daga batun maganan zaɓen gwamnoni, fara arranging, saboda kaga a lokacin an san gwamnonin da suka ci.
Eh, za a mai da hankali.
Kowane gwamna zai yi batun ya yi recommending wani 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 wanda ya mashi ya bashi gudunmawa, wani wanda ya san cewa zai kawo mashi ci gaba a jihar shi. Ai in ka duba abin da yasa aka samu koma baya a jihohi da yawa, an ban mu gwamnonin aiki ne gaba ɗaya a kansu.
Haka.
Kai an tura ka minista a jiha, baka ba gwamna support. Wani kuma gwamnan baya shiri da ministan shi saboda yana tunanin ministan nan ya hishi basira, ya hishi ƙarfin gwiwa. To a wanga lokacin ana so ne a kasance duk ministan da aka tura based on daga jiha, an tabbatar cewa akwai relationship mai kyau da gwamnan shi. Wa'inda aka ba da kuma based on merit tsakanin shi da shugaban kasa, shi shugaban kasan yana da yaƙinin za su yi aiki yadda ya kamata. Haka kuma da wanda za a ba based on cancanta. In Allah da za a samu, za a yi tafiya gwamnati on a plain ground wanda za a yi aiki, za a ma Najeriya aiki, sannan kuma za a samu zaman lafiya. Musamman wuraren da za a taɓa shine tsaro, education, ilimi, kula da lafiya, sannan kuma a batun maganan hanyoyi. Dole za a ɗauko jajirtattun mutane da za a ɗora akan wa'inga ministocin da za a ba da, because su ne ke ɗaga gwamnati.
Da za a ɗora su kan wannan. Amma akwai yiwuwar ministocin Buhari za su sake dawowa a nan a ga ana damawa da su?
Eh, za a iya samu, because muna kyautata zaton akwai uwa daga cikinsu wadda a ƙaramin minista ce na Abuja, wanda duk dai cikin mata tana cikin matan da ta jajirce.
Kamar za ta iya dawowa.
Za ta dawo, za ta iya dawowa.
Yawwa, za ta iya dawowa, ko in ce shi Bola Tinubu ya gaya ba ta iya Dawowa, na'am.
Samu. za ta iya dawowa. Saboda kaga ita a majalisar mata a executive council meeting ta nemi wane ne za a yi. Shi shugaban kasa ya ba da dama kowa ya je yi wanda zai yi. Ita kuma fili ta nuna akwai wanda sun yi a ɓoye, amma ita a hili ta yi.
Akwai wanda ba su yi ba.
Akwai wanda ma ba su yi ba. So a dole za a dubi cancanta, ba dole ba ne kila ta dawo a minista, amma za a yi da ita cabinet na shi Bola Ahmed Tinubu. Akwai su da dama wanda sun ba shi gudunmawa. Ko ba a ci gaba da su ba, dole da su za a fara.
Na gane.
Wa'inda za su ba za su gyara, za su daidaita gwamnati.
Za su daidaita gwamnati.
A lokacin da suka daidaita, sai su ajiye, su ba sababbin da suka zo dama su ci gaba.
In kuma da rabonsu ne, za a ci gaba da su.
Masu yayata cewa Bola Tinubu bai da lafiya tun bayan ayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓe, sai wannan abu ya yi ƙasa, har ma wasu na mamakin kamar ya ƙara lafiya.
To ai a kasan duk wanda Allah ya ba mulki, Allah na ba shi lafiya, yana kuma ba shi basira. Sannan kuma ko a constitution ɗin Najeriya, tsufa ko rashin lafiya ba ta cikin wanda za ka kawo domin ka aibanta ɗan takara, domin ko yau da lafiyanka Allah na iya jarabtanka da rashin lafiya. Mu dai addu'an da muke, Allah ya ci gaba da bashi lafiya. Za mu jam'iyyar mu APC za ta ba mara kunya.
To wasu ma sun ce ba rashin lafiya ba ne, gajiya ce ta yaƙin neman zaɓe, amma mutane sai suka yi ta cewa yana tangaɗi.
Duk
Alhalin tangaɗin wai na gajiya ne.
Duk su gama, an gama zaɓe kuma ya samu shugaban ƙasa zai huta. Za mu ci gaba da aiki, za mu ba Najeriya mamaki.
To yanzu sai mu kalli yadda a ko da yake ka lissafa waɗansu aikace-aikace da za in aka mayar da hankali a kansu za a samu ɗorewar da watakila Arewa za ta ba da goyon baya ko da a karo na biyu ne. Amma idan aka gaza samar da tsaro, wanda ka san wannan tsaro da ake ta magana kamar wata jarabawa ce da Allah kan kawo ta. Shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari general ne na soja, har ya kai ƙure ƙololuwar aikin soja, amma ya gaza kawo ƙarshen tsaro. Ta ina farar hula da ya taho da bai san yaƙi ba zai kawo ƙarshen tsaro kake gani a Arewa?
Eto ko a wurin kamfen ɗin shi ya yi magana za a inganta sarautun gargajiya, saboda maganan tsaro ba wai ga hannun shugaban ƙasa kaɗai yake ba, ba wai a hannun jami'an tsaro kaɗai yake ba. In ana so a samu tsaro a Najeriya gaba ɗaya, dole za a daraja sarakuna, domin duk ɗan ta'addan da ya fito dole da yana da ƙauyen da ya fito, yana da garin da ya fito, yana da jihan da ya fito. Jami'an tsaro za su haɗa kai ne da sarakuna, su sarakuna za su haɗa kai ne da gwamnoni. So dole in ana so a samu tsaro a ƙasa, za a zauna ne a ajiye bambanci a gefe, a ajiye wani son ra'ayi, a fito fili, ƙasan namu ne, ba wai wani na cire kanshi shi ba ɗan Najeriya ba ne. A'a, kowa zai zo a haɗa hannu, a haɗa ƙarfi da ƙarfi, a yi shawarta yanda za a zo a kawo zaman lafiya. Ba abin da ya gagari gwamnati. Ko maganan da ake faɗi na shugaba Muhammadu Buhari, shugaba Muhammadu Buhari kowane zama da za a yi dole zai kawo hanyoyin da za a magance rashin tsaro. To amma abin da ke kawo problem shine dole a cikin cabinet ɗin shi akwai waɗanda kan bayyana hanyoyin da za a kawo na magance wa'annan matsalolin, sai a gaya ma 'yan ta'adda, a gaya ma sauran ɓata gari waɗanda ba su son zaman lafiyan ƙasa. To a lokacin da su gwamnati za su ɗauki daman can wannan daƙile wannan hanya, ai an riga an gaya ma 'yan ta'addan, su kuma sai su bar wurin. To kaga daga nan ta ƙunsa haka za a yi ta yi. Amma a'a, ƙasan ga ƙasanmu ne, musamman mu matasa. Mafi yawan ta'addancin da ake da matasa ake yi. To mu san da cewa fa ba za ta haifan mana ɗa mai ido ba. Mu yi ƙoƙari, dattijan gana mu sun kusa ajiyewa.
Ku ne za ku zama manyan
Mu ne za mu ɗauka. To in mun ce za mu ɗauka mu ringa kashe kanmu da kanmu, akwai matsala. Amma ya kamata mu yi ƙoƙari ne mu yaƙi zuciyarmu, mu da muke matasa, mu ce a'a. Duk matashin da za a amfani da shi domin aikata mugun abu, ya san cewa kanshi yake kashewa, domin lokaci za ta zo da dole zai nemi wani abu, kuma a lokacin da za ka nema, ka riga ka gurɓanta zuciyanka akan yin mugun abu, ba yanda za a yi kai abin ƙwarai.
Kada ya yarda. To a ƙarshe, mintoci da suka rage mana, ana ganin Malam Nasir El-Rufa'i zai iya zama na hannun daman sabon wannan shugaba da aka zaɓa yanzu, wanda kuma a baya ya yi ta cewa ya yi ta ba da shawarwari wanda za a gama da waɗannan wato 'yan bindiga ɗin.
Amma shugaba Muhammadu Buhari baya ɗauka ko wazirai ba sa ba shi dama. Yanzu kamar za a ce har ma na ga shagube da 'yan adawa suka yi ta yi lokacin da shi Bola Ahmad Tinubu ya je Chatham House a Ingila, inda in aka masa tambaya sai ya sa wani ya amsa. Yanzu wato za a iya amfani da irin waɗannan ƙwararru, kowa a bashi dama ya taka rawa ta yanda gwamnati za ta samu nasarori ba ma a ɓangaren tsaro kawai ba, kamar yadda shi Bola Ahmad Tinubu ya faru.
Eh, hakikanin gaskiya akwai madafan ikon da in za a ba da za a cire son rai. Muna da yaƙinin Major Hamza Ali Mustapha, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu za ta yi da shi.
To.
Za ta iya bashi mukami akan yanayin tsaro.
Tsaro.
Ba dole a bashi minista ba, akwai wasu bodies waɗanda ke kula da tsaro wanda za a iya bashi. Saboda menene? Yana da basira akan magance matsalolin tsaro. Ba wai shi kaɗai ba, akwai su da dama. Kamar in za a ba da ministan tsaro, za a ba da ministan ilimi, za a ba da ministan finance, dole za a ɗauko jajirtattu ne, ba za a duba son rai ba. In aka ɗauko jajirtattu, to za a samu raguwan. Ai farkon shugaba Muhammadu Buhari an samu raguwa Na Boko Haram an samu, an samu.
na Boko Haram ba?
Da baya ne abin ya zo ya lallace. So a wanga gwamnati ina da tabbaci, ina da yaƙinin za a duba waɗanda suka cancanta. Sannan kuma abu na ƙarshe shine dukan mu koma ga Allah, mu roƙi Allah, Allah ya zaunar mana da ƙasar mu lafiya.
To Allahumma
Mu roƙi Allah kuma Allah ya haɗa kan Najeriya, Allah ya kare mu daga matsaloli da zai raba kawunan mu. Duk da a mulkin shugaba Muhammadu Buhari ta zo da jarabta.
Eh, da yawa.
Domin a lokacin ne aka samu a global pandemic da aka samu na Coronavirus wanda ta taɓa duniya gaba ɗaya.
Corona.
To kuma wa'annan abubuwan da suka faru ta zama mana darasi ga dama da dama a ƙasashe har ma Najeriya. To za a yi amfani da wa'annan darasin da aka samu, kada a koma gidan jiya.
To masha Allah.
Za a kuma koma dole noma, za a inganta noma, za a kuma inganta cire ma'adanan ƙasa, ba kamar yadda ake a ce wasu suna amfani da ma'adanan ƙasan kawai on their own ba. Ya zama amfanin jiha. In jihar Neja tana da zinari, zinarin na ya kasance ba wai na mutum ɗaya biyu kawai ba ne, ya zama amfanin jiha da kuma ƙasa gaba ɗaya.
Duka ne. da kuma ƙasa baki.
Akwai percentage dole ya kamata a ringa ajiye.
To comrade, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudumawa, kuma duka-duka a nan za mu dasa aya. Muna watakila godiya, sai nan gaba idan aka gama zaɓen gwamnoni za ka sake shigowa domin mu ji yadda gwamnonin naku, yadda aka ta taka rawa a wannan zaɓe. To masu kallon mu, duka-duka a nan za mu ja linzamin shirin mu kuma dasa aya, inda muka tattauna da Comrade Musa Mamman Kwantagora, ɗaya daga cikin matasan 'yan siyasa kuma mamba a majalisar yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu a wato wannan zaɓuka da suka gabata. To a madadin shi bakon namu da kuma sauran ma'aikatanmu da suka sanya hannu, musamman Emmanuel wanda ya naɗi wannan shiri da kuma Mr. Aminu wanda ya sada mu da ku, ni da na jagoranci shirin, Umar Muhammad Gombe, nake cewa mu kasance lafiya. Masalam.